لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ne ga watan 24 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1440 Hijiriya, wanda ya dace da 27 ga watan bakwai, shekara ta 2019 lissafin Turawa. Za mu ɗora kan darasi na nawa ne? 35. Darasi na 35 a cikin wannan littafi mai albarka na Alkaba'ir na Imam Bukhari. Mun tsaya ne akan alkabiratu sadisatu wal 20, babban zunubi na 26, wanda shine az-zulm, zalunci. Allah ka raba mu zalunci. Fara tattaunawa akan wannan babi, amma lokaci bai bar mu ba. To yau za mu ɗora insha Allah. Bayan karanta ayoyi da hadisai da suke magana akan haramcin zalunci, wanda daga jin sunan ma zalunci, ko da ba a ja maka aya aka ja maka hadisi ba, ka san zalunci haram. Amma mun kawo ayoyi da hadisai da malam ya kawo da irin halin da azzalimi zai iya fadawa ranar tashin alkiyama. Allah ya raba mu da sai ya ce, wa fi ba'd al-kutubi yaqulu Allah ta'ala, wa fi ba'd al-kutub yaqulu Allah ta'ala: ishtadda ghadabi ala man zalama man lam yajid lahu nasiran ghayri. Wa anshada ba'duhum: la tazlimanna idha ma kunta muqtadiran, فالظلم ترجع عقباه إلى الندم. تنام عيناك والمظلوم منتبه، يدعو عليك وعين الله لم تنم. وكان بعض السلف يقول: لا تظلم الظلماء فتكون من أشرار الأغنياء. وقال أبو هريرة رضي الله عنه: إن الحمارة لتموت في وكرها نزالا من ظلم الظالم. وقيل: مكتوب في التوراة: ينادي مناد من وراء الجسر، يعني الصراط: يا معشر الجبابرة الطغاة، ويا معشر المترفين الأشقياء، إن الله حلف بعزته وجلاله ألا يجاوز هذا الجسر للأمم الظالمين. عن جابر رضي الله عنه قال: لما رجعت مهاجرة الحبشة عام الفتح إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال: ألا تخبروني بأعجب ما رأيتم بأرض الحبشة؟ فقال فئة كانوا منهم: بلى يا رسول الله، بينما نحن يوما جلوس إذ مرت بنا عجوز من عجائزهم تحمل على رأسها قلة من مرت بفتى منهم فجعل إحدى يديه بين كتفيها ثم دفعها، فخرت المرأة على ركبتها وركبتيها وانكسرت قلتها. فلما قامت التفتت إليه ثم قالت: سوف تعلم يا غادر إذا وضع الله الكرسي وجمع الأولين والآخرين وتكلمت الأيدي والأرجل بما كانوا يكسبون. سوف تعلم من أمري وأمرك عنده غدا. قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صدقت. كيف يقدس الله قوما لا يؤخذ من شديدهم لضعيفهم. Wannan hadisin sahihi ne, Ibn Majah da Ibn Hibban. Allah ya masa rahama, cikin Muktasar Ulu Wasu littattafai an faɗa, wa fi ba'd al-kutub yaqulu Allah ta'ala, rawaito cikin wasu littattafai na ilimi, hikaya ce Allah yana faɗa, fushina ya tsananta, fushina ya tsananta, ishtadda ghadabi, fushina ya tsananta ga wanda yayi zalunci, ala man zalama man lam yajid lahu nasiran ghairi, wanda ya zalunci wanda ba ya da mai taimaka masa amfani. Wanda ake nufi shi Allah ya faɗa cewa yana fushi mai tsanani akan dukkan mutumin da yake zaluntar mutum mai rauni wanda bai da ma mai taimaka masa a duniya. Ka san akwai wanda in ka zalunce shi a nan duniya, wataƙila yayansa ya taimake shi, wataƙila babansa, wataƙila ‘yan uwansa, wataƙila danginsa, wataƙila mai gidansa, wataƙila malaminsa, wataƙila kaza kaza. Ma'ana akwai wanda ana jin tsoron zalunci a zalunce shi ma ana. To akwai wanda kuma duk abin da za ka yi bai da ma wanda zai bukatansa. Tsabar talauci, tsabar rashin gata. To irin waɗannan wato su ne ake farin, wato ake Allah Allah a cuce su, saboda in an cuce su ma ba za ka fita. Yanzu akwai wannan ka cuce shi kawai cewa zai Allah ya isa. Bai da mahalin da zai gurin ɗan sanda ma. To Allah ya ce fushi ya tabbata ga wanda ya zalunci irin waɗannan mutane. Duk wanda zai yi amfani da ƙarfinsa da damar da yake da shi ya zalunci wani, wallahi sai kun yi mukhasama, jayayya tsakaninka da wanda ka zalunta. Allah ka yi mana afuwa. Kar ku manta, a kiyama fa, wannan da kuke ji ana faɗa, ko dabba ce ta zalunci yar uwarta dabba, wallahi sai an rama. Zai iya yiwuwa kana tafiya a mota, wani maka ba zai shi ne masa, kana da abin hawa ka zalunci wani kuma ka zage shi. Duk ana yi. Ko harka ta shiga tsakaninka da wani, ka fi ƙarfinsa ka zalunce shi, ka riƙe masa haƙƙinsa, ka ƙi ka biya shi. Kana ganin ka kai, saboda bai isa ya bi kadu akan zalunci da ka masa. Wallahi akwai ranar da yasa wani yake cewa mawaki: لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا فالظلم ترجع عقباه إلى الندم. Duk lokacin da kake ga ka samu dama, kar ka yadda kai zalunci, saboda ka samu mulki, ko ka samu sarauta, ko ka samu wani matsayi a wani ofishi. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fadh-dhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadam. Shi zalunci, ƙarshen zalunci, abinda wato consequence ɗin zalunci shine nadama. Wato za ka zo kai nadamar da ina ma za ka samu wanda ka zalunce shi ka ce ya yafe maka. Malam, ko ɗanka ne ka zalunce shi ba sai an biya. Ɗan da kai ne sababin zuwansa duniya, idan ka zalunce shi sai an biya. Ƙarshen zalunci nadama. Kuma ga su nan an yi wa Najeriya suka samu damar su yi zalunci. Da ƙarshe dai abin da suke yi, za su zo mulki ya tafi, damar ta tafi, ga wanda aka zalunta ɗin tsakaninsu da sai dai Allah ya isa. Za kuma wanda ka ji labarin sa ma wani ya isa lokacin da ya yi kaza, ya yi kaza, ya aikata kaza, ya aikata kaza, ya shiga hakkinmu, ya cuce mu. Yana jiye maka tsoro ka zama ko principal ne, ko chairman ne, ko headmaster ne, ko wani malami ne a wata makaranta, ko shugaba ne a wata zalunci. Kuma kun ga ba abin da yake wani irin zalunci. Kullum yanzu ba an yi da gaske ba, sai ka iya cewa ɗan uwanka so yake ya samu dama ya zalunce ka. Idan kasuwanci za ka yi, in an samu dama, iya Wauta ya zalunta. Za ka je sayan kaya a wajen mutum, da ya ga haka gara gara ne kai, sai ya zalunce ka. Mota za ka hau, mashin za ka hau, idan an raina maka hankali sai ka ba mutum 1000, sai ya baka canjin 200. 1000 baka bashi, kuɗinsa 100 ne, sai ya dawo ma da 100. Ya haka ya ce wallahi da 200 ka bani, kuma 1000 ka bashi. Haka shi ma ɗin idan ya raina mai abin hawa sai ya bashi 200, sai ya ce ya bashi canjin 500, sai ya rantsa ya ce wallahi 500 na baka, duba ga canjin 200. Kuma ƙarya yake, 200 bashi. Yana ganin ya ƙware da zalunci. An sha faɗa ana yin bayani. Yanzu ATM ka je za ka ciri kuɗi, wai akwai wanda za su zo su tsaya a bayan ka suna satan lambobin da ake nan saboda an zalunce ka. Kawai yanzu burgewa ya za ka cuci mutum. Idan noma ka je kana yi ake cutar ka. Kawai yanda za a zalunce ka. Idan ma ma'aikata ne an ba da kuɗi a raba ma wasu, mai raba kuɗin sai ya samu abin da zai wawura. Da shi zai gina gida, da shi zai ci abinci, da shi zai yi kaza, da shi zai yi kaza. Yanzu yanzu nan daga tafiya na dawo wata jiha daban. Bawan Allah ya siyo irin raguna ɗin ya zo ya cika jiha ya zo irin checkpoint. Da wannan wurin na checkpoint haɗari ne ma jami'in tsaron ya tsaya yana karɓan kuɗi. Saboda gurin wuri ne na fitina. Amma wallahi da shi yana sai ba da ₦100 zai wuce aka ce 100. Ba a gabanmu yana faɗa jami'in tsaron ɗan iska ɗan abu kazan 100 ya bamu, wallahi sai ka bamu 1000. Wani kuma yanzu da yake ya ƙware da zaluncin da cuta yana kai kawo takardunka. Sai ka ɗauko wata takarda kawai, farar takarda, a ƙasan takardar sai ka jefa mai na 200 ko 500 ya baka canji. Zalunci. Kuma idan baka ba da wannan kuɗin ba sai su wulaƙanta ka, su sa ka tsallan kwaɗo, su maka duka. Talaka ne kai, ba uban da ya isa magana a daji ne. Ba za ka fi ba a yi fitsarinka. Dare ma wani abu da ke faruwa. Dole ka ɗauki wannan. Shi fa an ɗauke shi a ɗauke shi, ana ba shi allowance, ana ba shi albashi, aikinsa ne ya samu kuɗi, amma ba za ka yi shi ba sai ka biya kuɗi a cikin wajen zalunci. Wannan ba zai dame ka ba malam, sai lokacin da kai shekara 20, 30 kana wannan aiki, ka kusa kai ritaya, sai ka tuno rashin mutunci da kai a shekarun baya. Duk waɗanda suke dole su zauna ba sa son mutum, sai yadda suke yi ba kaddara ma kana da kuɗin za ka yi, ina za ka yi tambayar ka. Magana jami'in tsaro da yake sa kuɗi, idan ya za ku shi ne domin murna shi iyaye suke sa masa albarka, ai yana taimaka musu. Shi zai canja misali, shi zai kai masa guri, shi zai subhanallah. Haram mutum ya rayu akan haram. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, الظلم يرجعه الله أو ترجع الله إلى الندم. تنام عيناك والمظلوم منتبه. Ka kwanta kana bacci, wanda aka zalunta kuma yana farke yana ta sallah yana roƙon Allah, Allah kamar yadda wani ya zalunce ni, ya Ubangiji ka magance. Allah ya isa, ya Allah wane ya ci mun fili, ya Allah wane ya ci mun kuɗi, ya Allah wane ya ci jari na a kasuwa. Tanamu aynaka wal mazlumu muntabih. Idanuwanka suna bacci, ka cika ciki da haram, kana bacci, wanda ka zalunta kuma ya tashi da daddare yana sallah yana roƙon Allah a kanka, ina za ka yi labari? Shine wal mazlumu muntabih. Yad'u alayka wa aynu Allah lam tanami. Yana maka mummunar addu'a, shine yad'u alayka. Ka sani idan Allah baya bacci.
Babu wani abin da a ƙasar nan ba a zalunta mutane a karɓi cin hanci. Jami'a za ka shiga, akwai mai sai makaranta za ka shiga, akwai mai sai ka biya. Asibiti yau akwai asibitocin da ɗan uwanka za ka fitar, wallahi an ba cin hanci ba da kuɗi. Dan uwa bugo mun waya ce ga wani babban aiki ya samu mai maiko. Akwai kuɗi albashi, amma an ce ga ofa nan ₦500,000 zai bayar a shi. Yace wallahi malam na yi fafutuki da ƙyar na samu 500. Ina ta neman bashi. Ya ce kuma wanda ya ce ya ba da wannan kuɗin ya ce in bai bayar ba ba ya ɗauka, in kuma ya bayar ya ba da kuɗin, duk inda zai kai ƙara a ƙasar nan ya kai ƙara. Wallahi waya ta ta bugo. Sai na zo nake ba labari ga wani. Sai ce mai ai malam a yanzu haka akwai offer miliyan 1 da ɗari wata ma'aikata ce daga cikin ma'aikatan da suke da alaƙa da NNPC. Akwai kuɗi aka matsala allowances da za a baka da kuɗaɗe da za ka samu fita waje da harkoki da ake yi yanzu yanzu za ka yi arziki. Amma waɗanda suke shugabanci offer ba za a baka ba ko an yi interview ko waye da sauransu sai ka ba da naira miliyan 1 da ɗari biyar. Amma fa ka bayar garanti mu a ƙasar nan ake wannan zalunci. Kuma wallahi tallahi ina gaya maka, in baka bayar ɗin ba wanda yake da kuɗin shi zai samu. Aka taɓa zama wani point da suke da a jami'a, wani ko wayewa da sauransu. Ana neman injiniya, injiniya da ake nema, injiniya ake nema. Wallahi tallahi wanda ya hausa Islamic studies idan ya zo yana da aiki sai a ɗauke shi a wurin. Kaga dai ba alaƙa tsakanin Hausa da Islamic tsakanin injiniya da ba daidai ba. Ga wanda ba ake so. Muna magana interview duk formalities ne, a zo a interview ka ci duk iska ce. Zalunci akwai waɗanda a haka suke rayuwa. Yasa za ka zo ka hau wata kujera ka zo ana maka murna. Za ka kai masha Allah alhamdulillah. Ana maka murna za ka ci haram. Ana maka murna za ka ci haram. Wa kana ba'du salafi, wani daga cikin magabata yana cewa kar ka zalunci masu rauni fa cikin ashrarar duniya. Duk wanda ya zalunci mai rauni to zai zama cikin mafiya sharrin masu ƙarfi. Na'am, a cikin masu ƙarfi ne kuma sharri shi ne. Abu Huraira yana cewa tsuntsu mutum yakan zalunce shi, hubara wani tsuntsu ne daga cikin tsuntsaye, yakan mutu a cikin kwansa ko sakonsa saboda zalunci mai zalunci. Kuma Allah ba zai bari ba. Ko ɗan kaza ka taka ka kashe, ka zalunce shi Allah ya. An ce an rubuta a Attaura, yunadi munadin min wara'i aljanna. Ranar tashi alkiyama wani mai shela zai zo ya shela a bayan sirati. Ya ku jababiratu tugha, masu girman kai, masu ƙetare iyaka, azzalimai. Ya ma'asharal mutrafin al-ashqiya, waɗanda suke jin daɗi ne al-mutrafin al-ashqiya, yan wuta, shakiyai. Allah ya ba su dama sun ana ganin su ne masu jin daɗi da shaƙatawa a nan duniya. Allah ya yi rantsuwa ya ce da girmansa da ɗaukakarsa ba wanda ya isa ya ƙetare wannan siraɗi matuƙar azzalimi ne. La yujawizu hadha al-jisr al-yawma zalimun. Duk wani azzalimi ba zai ƙetare wannan gada ba a yau. Labarin kuma shi ne duk azzalimi, ya Allah, kai mana afuwa. Duk azzalimi ba zai iya ƙetare.
Ka ba da kuɗin nan ka ci, in baka bayar ba ka faɗi. Saboda yana da source of income ɗinsa. Haramun ne fa sayar da handout malamin jami'a a jami'a. Haramun ne sai da lecturer ya sayar da handout. Kowa ya san wannan. Wallahi wasu wajen suke bugawa su yi guda. Duk wanda zai fita ya zo ya sa kuɗin ya bayar a rubuta sunansa. Kira monitor, class captain, shi ma munafiki ne, shi za a haɗa wannan kuɗi. Duk wanda ya siya ya siya a rubuta sunansa. Wannan siyan da kai, wannan handout da ka siya na 1,200, kuma wallahi wataƙila in ka je bata fi 250 ba. Sai ce, "Very important question are there in the handout, so you must buy it. And it is your duty for industry. If you don't buy it, you will see. Automatically carry over." Yana zane maka ido. Dole ka je ka nemo wannan kuɗin ka siya a rubuta sunanka. Kuma in ka siya fa, ko ka yi karatu ko baka yi karatu ka ci. A makarantun a ƙasar nan haka take, an san da lecturori su wannan abu. Zalunci ne wannan. Ka ci da yawa ko ka ci kaɗan. Za ka gama tara waɗannan kuɗaɗen sai bayan shekara 30 ka tuno wannan abin da kai. Ɗaliban da kai wa wannan sun mutu ma yanzu an same su ka mayar musu kuɗin. Wato wannan babin na zalunci yana da yawa a cikin rayuwarmu da mu'amalolinmu. Allah zai ce, babu wani azzalimi da ya isa ya shiga masallaci na ne. Babu. Jabir yake cewa, yayin da masu hijirar Habasha suka dawo shekarar Fathu Makka, amul Fath, amal Fath, suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce, ina so ku gaya min abin da ya fi burge ku a ƙasar Habasha. Wanda suke hijira zuwa Habasha suka dawo, annabi ya ce, ko za ku gaya min me ya fi burge ku a ƙasar Habasha? Wasu matasa. Qala fityatun kanu minhum. Fitya matasa. Me za mu gaya maka ya Rasulullah? Wata rana muna zaune, idh marrat bina ajuzun min ajaizihim. Sai ga wata tsohuwa cikin tsohuwar mutanen Habasha, tsofaffin mutanen Habasha. Tana ɗauke da tulu na ruwa, tahmilu ala ra'siha qullatun min ma', ƙulla tulu na ruwa. Sai ta zo wucewa ta wajen fatan, wani matashi. Kawai sai ya ɗauki ɗaya daga cikin hannayen sai ɓangare kafaɗar. Thumma dafa'aha, ya tura ta. Kharratil mar'atu ala rukbatiha ko rukbatayha. Sai wannan tsohuwa ta faɗi a kan gwiwowinta, kuma wannan tulu nata ya fashe. Tulun nan na ruwa sai fashe. Ta faɗi, ruwa ya zube. Yayin da ta tashi ta miƙe, sai ta kalle shi. Sai ta ce, da sannu za ka sani ya kai mayaudari, sawfa ta'lamu ya ghadir, ya mayaudari. Yayin da Allah ya kafa kujera, wada Allahul kursi, yayin da Allah ya haɗa al-awwalina wal akhirin, na farko da na ƙarshe. A yayin da hannunka zai zo yana magana, ya Allah. Yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Za ka sani ranar da ka ji hannunka yana magana. Normal yadda muka sani ba hannu yake magana ba, baki yake magana. Ranar kiyama bakin Allah zai jimƙe ya rufe shi gaba ɗaya. Hannu zai magana, kafa za ta yi magana, ta yi shaida abin da ka aikata. Ba wanda zai zalunta. Wannan hannun duk abin da ka rubuta shi, ka aikata shi. Wallahi zai yi magana. Wallahi kafarka za ta yi shaida akan abin da kai. Ina masu zuwa gurin baɗala, gurin mata? Ina wanda zai rufe ɗaki yana da ko yarinya ko budurwa ko namiji, yana ganin daga shi sai shi? Ya ilahi ya Allah, ustur auratina wa amin rawatina واحفظنا.
Kowa daga shi sai shi, gurin da ba san shi ba, ɗan ƙarami mabarnaci. Kwanan nan wata yarinya ɗaliba ta zo ta same ni, ji labarin abin. Uwar da ta fara samu. Malam, a taimaka mana da addu'a, an kai kuɗin aure, an mai da kuɗin aure, an ce a dawo da kuɗin aure. Muna ta an sa rana, muna ta buge-buge za a yi aure. Na ce, me ya faru? Ta ce wallahi saurayin ne wai ya ce ya fasa, ya zo da wasu abubuwa. Na ce, me ya zo da shi? Uwar ba ta iya gaya maka sai ta zan turo maka yarinya. Na kira yarinya, ku ji abin da matasa suka yi. Wai sai yake ce mata, haka kurin ba, ni na ga ba kya tarba ta, ba kya tattala. Ta ce, kamar yaya tarbar ka da tattala? Ta ce idan ka zo ina gaishe ka, ina kawo maka ruwan sha, ina sauraron ka. Wai shi bai gane ba, in ya zo wai nesa da shi take zama, ba ta zama a kusa da shi. Sannan abu na biyu, ba ta masa girki, girke-girke. Ce gidanmu talakawa ne wallahi, dan faro ma da nake kawo sai an yi ƙoƙari ake kawo. Kaga matsiyaci shi wanda zai ba ta kuɗi, amma wai ba a masa girki. A irin halin nan da ake ciki, wai ka sa wai yarinya budurwa za ka je saboda za ka aure ta, kai ba da maka faten kifi da nama da jollof rice, wani lokacin da tuwo ko ɗan abin sha'awa, ko a soya masa dankali guda, ya zauna miƙe kafa ya sha, kuma an zai fita ba bayarwa zai ba. Sannan wai ba ta. Na ce, haka ya gaya miki? Ce wallahi malam, wai in ya shigo, yana shigowa wai ba ta roƙe shi. Wai idan zai zo za ta sallama, ba ta zuwa ya sumbance ta. Ƙarara ya gaya. Ka san yadda ya ja hankalinta? Ya ce to gaskiya wannan yana nuna ko ya aure ta zai samu biyan buƙata a tunda ba ta fara yi masa girki ba. Haka ya gani. Akar Allah, ina so ka tuno wannan. Allah ya kiyaye, kanwarka ce aka zo zance da ita aka gaya mata. Allah ya kiyaye, yarka ce da ta sha wahalar tarbiyya. Wani kulin da iska banzan bazara ya zo neman ta, yake gaya mata wannan abu. Idan ta ba da haɗin kai ta yi da shi ke. Kaga wannan sai ta ce a'a, gaskiya ba za ta iya. Gaskiya ka bari a auren mana. Ta ce a'a, ke ki shawara, in ba haka ba wani abu zai biyo baya. Ya sake dawowa, ya ga ba canji, ya ce ba ki karɓi abin da aka gaya miki ba. Ya ce wai ke kan wace islamiyya kike zuwa? Ya ce malamin islamiyya ba su Dr. Abdul Gadon Kaya. Sai ce to shi yasa na ganki da tsatsauran ra'ayi a addini. Shi ba ga ban san shi ba. Labari ya kuma yake wai shi yasa kike da tsatsauran ra'ayi a addini. Kaga dubai da suka fassara abu, saboda ta ce ba za ta yadda a yi ai sabon Allah ya lalata ta ba. Dan haka ya liƙa mata tsatsauran ra'ayi, ya ce a dawo mata da kuɗin auren. A dawo masa da kuɗin aurensa, ba za mu daidaita da ke ba, in waɗannan malaman suke karantar da ke ba za mu. To shine ni kuma tun da ambaci sunana, ni ne mutum farko da aka kawo labari, to fa yarinyar nan ta da kuɗin aure. Me ya faru? Ya ce lalle sai aka yi masa waya, na ce shi wannan yana kan ra'ayinsa. Eh wallahi. Yanzu irin wannan, yaya auren zai albarka? Shekaran jiya shi ma wannan waye bugun mun waya. Ya ce ga sunan Jiya ne Juma'a ko jiya ne? Jiya ne. Ya ce ga sunan za su ɗaura aure, ana ta rikici. Me ya faru? Yaro ne matashi yake zuwa zance wajen yarinya. Yaron yana da ciwon kanjamau. Amma ya yaudare yarinya, yake ba ta kuɗi, yana sai mata manya-manyan wayoyi, yana mata manyan ɗinkuna, yana ba ta kuɗi a hannun. Yake ɗaukar ta yana tafiya da ita. Aka yi wa uwarta magana, ta ce ta kula da yaron ya san bai da lafiya. Sai da ya san yadda yake keɓanta da wannan yarinyar ya lalata ta, ya tabbatar ciwon ya shiga jikinta. Har da ta kai ga aka je aka yi gwaji, aka tabbatar shi sick. Aka zo ana rikici, uba ya ce shi bai yadda ba, ba za a yi aure. Uwa ta ce to dole a ɗaura aure. Shine aka bugo waya, wani bawan Allah, wani limami da zai ɗaura auren, yake mun fatawa yanzu ya halatta a ɗaura aure, to ɗaure masa kai. To malam, idan kai zuciya ka ce kada ta aure shi, ya tabbata ya riga ya lalata ta, an sani, to wa zai aure ta? Kuma tana da wannan ciwon, ba gwanda ka tura su ne can su ƙara su tafiya ba. Yanzu haka za a yi wannan abu na ce, to idan kuka ce ba za ku yi ba, kun yi zuciya, wa zai aure ta? Ina ba ku wannan labarin ne saboda wallahi al'azimu ku sa ido a kan ƙannenku da ƴan uwanku da danginku. Ana ɓarna, ana ta'adi a ƙasar nan fiye da yadda kake zato. Kuma galiban 'yan matan nan duk wanda ya sake, wallahi malam, ba a yin auren nan sai Allah ya lalata su. Yadda za ku gaskata, ku rinka gani lokacin da ake zuwa ana taron biki, ana matan suke rungumar maza, maza suke rungumar mata. Kai, yanzu bala'in ya kai ga matan ne ma suke bin maza. Su suke yin kwalliyar su bi samarin ba duka wannan jakar in ku kunshe ta, akwai zaluntar kai, akwai zaluntar shari'a. Kuma wallahi sai Ubangiji ya yi mana hisabi. Tunanin karatu a yi aiki da shi. Ba ka da riba a rayuwarka ba ka Allah. Ka zo ka bar yarka ta lalace, jikokinka sun shiga uku. Sai an zage su a wannan. Allah kiyaye. Wannan mata ta ce za ta san wannan abin da kai. Sawfa ta'lamu min amri wa amrika indahu gadan. Gobe za ka san lamarin ya lamarin ka gobe. Kaga wannan mata tana da imani da kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta yi gaskiya. Yaya Allah zai tsarkake mutane? Kaifa yuqaddisu Allahu qauman? Yaya Allah zai tsarkake mutane, mutanen da ba sa bin kadin a cuci mai rauni, mai ƙarfi ya cuci mai rauni ba a ba. La yu'khadhu min shadidihim li da'ifihim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halin da muke ciki kenan. Yaya Allah zai ƙyale mutane, al'ummar da suke rayuwa a cuci mai ƙaramin ƙarfi ba za a buƙatu ba? Wallahi bari in gaya muku wani abu da kun sani. Yanzu a garin nan, a bakin titi ana wucewa, wallahi sai a tsaye da kai a yi maka fashi. Ana kallo ba za a tsaya. Kwanan nan wani yaro yake gaya, ya ce wallahi malam, ɗan adaidaita sahu ko da shi ɓarawo. Muna cikin tafiya, an zo wani wuri haka da ɗan duhu duhu haka, sai na ji suna magana. Daman na tarar da wani a ciki. Sai ce, "Sauke ni a nan." Sai shi direban adaidaita sahu ya ce, "Ɗan a nan ne?"
Yake jikinka? Ya ce sai ya sauke. Ya ce wallahi mota suna wucewa, masu adaidaita sahu suna wucewa, masu tafiyar kafa suna wucewa, masu kaza suna wucewa. Ya ce wallahi malam gano mutum suna gudu kawai. Sai shi ne ya ce ka soka mai, me kake jira, ka soka mai banza. Ya ce ana cikin haka na fuske ta yayi kaina. Ɗayan sai suka da ya ce malam masu motoci suna wucewa, sai ga wani mai mota ya zo daidai gurin, sai na sa hannuna na buɗe mota zan shiga dan gudu. Ya ce sai ya ƙara giya. Eh, ana haka sai ya ce ina ganin sa yana waiwaya ga yan adaidaita suna wucewa, ga wani soja suna. Kaina na ɗauki wayan nan na bayar, da kaina na ɗauki abin da ke aljihu na ɗauka na bayar. Na bayar na ruga ne san ma ina ne. Wannan abun akan maka ba fi. Akwai ɗalibi na da yana zuwa karatu nan gurin. A nan hanyar Dorayi aka yi kidnapping ɗinsa da la'asar. Da motarsa kurin ɗata ya tsaya zai siya. Yana fitowa kawai wasu mutane suka ko kara mai mota. Kawai suka fito da coat. Sai zo su tafi. Ya ce, "Ofisa, ya za a yi haka kawai?" Ya ce, "Kai, za ka rena mana aiki, a ofis ake neman ka." Coat kawai suka saka. Wai kawai wai dan ka ga mutum da coat kawai shikenan, shikenan kawai jami'i. Ya ce wallahi malam, a gaban masu datan nan, gaban masu mota, gaban kowa da kowa, ana kallo na aka tuikuya ni. Ina ba zan je ba, ba zan je ba, haka suka tuikuya ni suka sa ni a mota. Wani ya karɓi makullin mota ta ya shiga motar ta. Billahi azim malam, sai da ya kusan wata guda muna addu'a muna neman shi, ba mu samo shi ba sai a dajin Neja. Suka ɗebe ATM card ɗinsa, suka sa da kansa suke zuwa cicciro kuɗi ya ba su, suka yashe shi tas. Aka buga waya aka sha kawo miliyan 20. Ya ce wannan abu malam daidai gadar nan da ana kallo, ba wanda ma ya tsaya ma ya ce wai ya aka yi mota ya tsaya. Yanzu dan ka ga mutum da kayan soja, kayan ɗan sanda ko wani coat a ciki, babu garanti cewa soja ne ko ɗan sanda. Ce a gabana ina kallo aka wuce police station ɗin na Sharaɗa. Tun da na gani na san ba 'yan sanda ba. Na yi magana, aka same ni aka rabka mun bindiga. Gyara mana kan kai ya ba ne? To wanda ya iya sai ya gyara. Suka rabka mun bindiga. Mahallin shahid ɗin wanda zai magana. Zalunci yanzu rijista ne da shi. Yanzu ya kamata ga mutane biyu suna kokawa, wani yana dukan wani. A ƙofar masallacin mu a Usman bin Affan, wani ya zo da sabuwar anaconda ɗinsa. Wata ran mun yi sallah ta isha'i, ya fito zai shiga motarsa a bakin masallaci, bakin titi. Ya ce yana fitowa zai shiga kawai sai wasu mutane suka shiga mota. Kawai suka zara bindiga. Ɗalibin mu zara bindiga a gaban mutane ana kallo ce wallahi wani ya zo ma kawai sai ya wuce ina ganin sai na ina kallo na ɗauki makullin motar na bayar, suka shiga, wasu suka shiga sauran mota. Ni ba abin in ihu wayyo Allah ba, haka suka sace kuɗi. Malam, azzalumai malam sun samu gindin zama matuƙa fiye da yadda kake tsammani. Wallahi. To me maganin wannan? Addu'a. Duk wanda zai fita daga gidansa ya rinka addu'a. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. Wala haula wala quwwata illa billah. Malam ya ce, idza madh-dhalumu istawta'a adh-dhulma markaban walajja utuwan fi qabihi iktisabihi, fakilhu ila sarfi az-zamani wa adlihi, sayabdu lahu ma lam yakun fi hisabihi. Idan mai yawan zalunci ya mai da zalunci kamar abin hawa ne, kullum sai ya hau. Kana da mashin ɗinka, kullum sai ka hau. Kana da motar ka, sai kullum sai ka hau. Azzalimi mai yin zalunci ya mai Da zaluncinsa kullum sai ya yi. Sana'a ce kawai. Ya zama mai girman kai akan mummunan nemansa, fi qabihi iktisabi, mai ƙetare iyaka, utu ta utuwan kabira. Malam ya ce to fakilfu ila sarfi zamani wa adlihi, ka ƙyale shi zuwa ga jujjuyawan zamani da adalcin zamani, kaga ya zai kare. Sayabdu lahu ma lam yakun fi hisabihi, wallahi zai bayyana gare shi abin da baya cikin lissafinsa, zai ga irin muguwar rayuwar da zai fada. Jiya da nake ganin a network news ne ko mene, wata tasha, ana labarin wani kidnapper da aka kama, ana tambayarsa yanzu nawa ya samu, ya ce wallahi daga farawansa ne yana jin ya samu kuɗi ya kai naira miliyan 750. Shi kadai, banda wanda yake ba wa yaransa. Miliyan 700. Ɗan jarida yana hira da shi, ya ce wallahi ban gana dama ba ko dai a fuskarsa. Ana hira da shi. Ba ƙaryarsa ce ta ƙare aka damƙe shi. To ko ba a kama shi ba, ka zuba mai ido ka ga ya rayuwarsa za ta ƙare. Mai zalunci, saƙon da ake so a gaya muku, duk wanda yake zalunci baya gamawa lafiya. Ko da ma za ka ɗauka a ranka cewa wai za ka yi zalunci, za ka riƙa yin zalunci, wallahi ba za ka gama duniya lafiya. A barka ma ka yi ta yi. An rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ghadiba Allahu alaihim, in sha'a afda ghadabuhu alaihim fid dunya wa illa amara bihim fil akhirati ila an-nar. Qawmin ya'khudhu haqqahum min ra'iyatihi wa la yansifuhum min nafsihi wa la yadfa'u adh-dhulma anhum, wa za'imu qaumin yuti'unahu wa la yusawi bayna al-qawi wad-da'if wa yatakallamu bil hawa, wa rajulun la ya'muru ahlahu wa waladahu bi ta'ati Allah, inna lillahi wa inna ilayhi, wa la yu'allimuhum amra dinihim, wa rajulun ista'jara ajiran fastawfa minhu ولم يوفه أجرته، ورجل ضرب امرأة. وعن عبد الله بن سلام قال: إن الله تعالى لما خلق الخلق واستووا على أقدامهم، رفعوا رؤوسهم إلى السماء وقالوا: يا رب، مع من أنت؟ قال: مع المظلوم حتى تؤدي الله. وعن وهب بن منبه قال: بنى جبار من الملائكة قصرا وشيدا وشيده، فجاءت عجوز، عجوز ne ko ni na ya dan goge ne, ajuz ne ko, faqiratun, fabanat ila janibihi kumkhan تأوي إليه. فرأى الكوخ فقال للمرأة الفقيرة تأوي إليه فأمر به فجاءت العجوز فرأته مهدوما فقالت: من هدمه؟ قيل: الملك. فقال: فرأت العجوز رأسها إلى السماء وقالت: يا رب، أنا قاضي، فأين كنت أنت؟ فأمر الله الفيل أن يقلب القصر على من فيه فقلبه. وقيل لما حبس خالد بن برمك، حبس خالد بن برمك وولده، قال: يا أبت، بعد العز سرنا في القيد والحبس. فقال: يا بني، دعوة المظلوم سرت بليل غفلنا عنها، ko sarat bilailin ya kamata ya zama, غفلنا عنها ولم يغفل الله عنها. وكان يزيد بن حكيم يقول: ما هبت أحدا قط هيبتي رجلا ظلمته وأنا أعلم أنه لا ناصر له إلا الله، يقول لي حسبي الله والله يبني يا والله بيني وبينك. وحبس الرشيد أبا العتاهية وكتب إليه من السجن هذين البيتين شعرا: أما والله إن الظلم شؤم وما زال المسيء هو المظلوم، ستعلم يا ظلوم إذا التقينا غدا عند المليك من الملوم. Ku ji wannan riwayar malam. Subhanallah. An rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kamar yadda mai littafin Zawahir ya kawo. Manzon Allah yana cewa mutane guda biyar Allah ya ya ga dama ya ci gaba da zartar da fushinsa a kansu a nan duniya gaba ɗaya rayuwarsa da cikin fushin Allah. Ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni a afka su cikin wutar jahannama ranar kiyama. Na ɗaya, ko dai Allah ya zartar da fushinsa a kansu a nan duniya, musu azaba sun huta a lahira, ko kuma Allah ya ba su a kiyama ya afka su cikin jahannama. Shugaban mutane, amiru qaumin, shugaban mutane da yake karɓan hakkinsa a wajen mabiyansa, min ra'iyyatihi, amma baya musu zalunci, ai baya musu adalci. Abinda ake nufi azzalimin shugaba. Wancan da wancan, wallahi mai unguwa ma shugaba ne, dagaci ma shugaba ne, sarki ma shugaba ne, wani ne ma shugaba ne, monitan hanya ma shugaba ne, mai gida ma shugaba ne, shugaban ƙasa shugaba ne, gwamna ma shugaba ne, ciyaman local government ma shugaba ne. Duk wanda ake ce shugaba, to ka rufe ne ka tuno waɗannan. Kai ma wataƙila shugaba ne a ma'aikatar, a masallacinka. Duk shugaban mutane da yake zaluntar mutane, sannan kuma in za a zo a zalunce su baya kawar musu zaluncin, wala yadfa'u dhulma anhum, ya zalunce su kuma in za a cuce su baya bin kadu. Ina masu neman kujera, ina waɗanda ake cewa sai kayi. Jama'a, dan Allah ku taimake ni ku kaɗa mun ƙuri'a ranar zaɓe. Ni ne ɗan uwan kuwa da masoyin ku. Dan Allah ku zaɓe ni. Ni ne wane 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 ɗin kaza. Allah ake roƙo, dan Allah ku zaɓe shi. Amma burinsa ku zaɓe shi ya yi me? Ya sata. Ɗaya kenan. Na biyu, wa za'imu qaumin yuti'unahu wa la yusawi bayna al-qawi wa ad-da'if. Shi ma shugaba ne, za'im, jagora. Wancan amir ya fi za'im. Wataƙila ƙaramin shugaba ne a unguwa ko a local government ko kaza ko mutanensa suna bin sa, amma baya iya yin adalci tsakanin mai rauni da mai ƙarfi. Kawai ta ci barkatai ake. Waye mai ƙarfi? Wanda ya ɗauka ya bashi. Wanda ya ɗauka ya bashi. Wa yatakallamu bil hawa, yana magana kuma da son zuciya, bai da gaskiya. Wannan insha Allah sai ya shiga wuta. Ga wani na uku, mutumin da yake baya umartan iyalinsa bi da'atillahi wa la yu'allimuhum amra dinihim. To nan fa an shigo. Yana da iyali.
Amma baya iya buɗe baki ya ce abu Allah a gidansa. Yana da 'ya'ya, baya iya cewa su je masallaci su yi sallah, baya iya umarni da ayi azumi. Yana ganin ana sabo a gidansa, irin mutanen da a gidansu ana ta'adi, gidanka ne amma 'ya'yanka iyalinka suna ta'adi, suna saba Allah, amma ba za ka iya buɗe baki ka hana ba. Ka gina musu gida, ka ga musu gida, ka sai musu kayan kana gani ana saba wa Allah a gidanka, kana ji ana buɗe tashoshi na baɗala a gidanka, ka sayo matarka waya mai tsada, tana kallo, tana shiga gurin, tana abubuwa, tana bayyana tsiraici, tana kaza, tana kaza duka. Ba ka iya cewa a bi Allah a gidanka. Kuma ba ka karantar da iyalinka. Wajibi ne mutum ya karantar da iyali, iyali ƴaƴa mata dole ka karanta. Ko ka zauna dirshan ka koya musu karatu, ko ka kai su makaranta. Wannan kai yara islamiyya dole, in ba haka ba ka zauna karantar da su. Matanka ko ka biya musu karatu, ka zauna ka koya musu iya abin da Allah ya ce, ko ka ba su damar zuwa makaranta islamiyya ko ka ba su addini. Amma wallahi wa rajulun ista'jara ajiran, mutumin da ya ɗauki mai aiki ko da birkila ne, mai noma ne, ma'aikaci ne, mai kaza ne, fastawfa minhu al-amala, yayi masa aikin sa cikakken aiki, amma wallahi sai ya biya shi. Kai ba za a biya ba, duk abin da za ka yi kai. Yayin yana kwaba maka siminti, yana ma gini, sai ka ce wallahi ba ka ba za ka biya ba. Yayin a gona yana maka aiki, ko ka sa shi wani abu, ko gyaran wani abu, aiki ko direbanka wata ya yi ka biyan, ko almajirin gidanka ya nemi kuɗi ka duddura mai ashar ka zaki, ka ce duk wanda ke gidan abu kazanka. Wanda duk ya ɗauki wani aiki ya ƙi ya biya shi, a jahannama zai biya shi. Na biyar, mutumin da ya zalunci mace ya aure ta ya ƙi ba ta sadakinta. Rajulun zalama imra'atan, mutumin da ya zalunci mace sadaki. Wata mata ta bugo min waya, ta ce, "Malam, da Allah na neman fatawa. Mai gidana lokacin da zai aure ni bai da kuɗin sadakin nan, muka yi alƙawari aka gaya wa iyaye cewa zai biya sadakin nan a watan kaza. Ni dai na zo gidansa sai shekara ɗaya, sai shekara biyu, na haifi ɗa ɗaya biyu. Matsayin bashi. Sai ya zamanto ni neman ya biya ni sadakin nawa sai zama mana bala'i. Ya ƙi biya. Yau dai aure ya ƙare, ya ma sake. Kuma wallahi bai bada sadaki ba. Haka muka ƙare rayuwar mu a zaman auren bai bada sadaki ba, kuma bai biya ba. Kuma yanzu gashi ya sake ni, ya za a yi?" Dama ana yi. To duk mutumin da ya karɓi sadakin mace ya cinye bai bata ba ta hanyar zalunci, Allah yana fushi da shi kuma sakamakon sa jahannama. Riwaya ta zo cewa lokacin da Allah ya halicci halitta suka daidaita akan suka tsayu akan diga Imam Zahabi yake kawo, sai suka daga kansu sama suka ce, "Ya Ubangiji, tare da wa kake tare? Ya Rabbi, ma'a man anta?" Allah sai ya ce musu, "Ina tare da duk wanda aka zalunce, azzalimi ya zalunce shi ba a bashi haƙƙinsa ba. Duk wanda aka zalunce shi ba a bashi haƙƙinsa ba, ina tare da shi." Wannan halitta ne suka tambayi Allah, Allah ya ce, "Ina tare da wanda aka cuce shi ba a bashi haƙƙinsa ba." Ka kwantar da hankalinka, in ka je suka yi maka wani abu suka ci haƙƙinka, kar ka damu, Allah yana tare da kai. Wahab ibn Munabbih yake cewa wani sarki jabbarun min al-jababira ya gina wani gida, ya yi masa fenti, ya yi masa kwalliya, wanda yake bana jabbarun min al-jababira bene ne ya gina. Sai ga wata tsohuwa fakira talaka, fakira, ita ma ta zo a bayan gidansa, sai ta ɗan yi kuka. In an ce na irin ɗan gidan nan na ƙasa.
Haka a karkataccen gidan da yake. Tana dawowa, ta je ta nemo abincin, sai ta dawo ta kwana bukka haka. Wata ran wannan sarki sai ya hau kan bene. Da ya hau kan bene, sai ya hango wani ɗan ƙaramin gida a kusa da shi. Yana dawafi, yana zagayawa. Ya ga wannan bukka gidan. Ya ce, "Na waye wannan?" Aka ce, "Ai na wata mace ce fakira talaka, ta'wi ilaihi, tana dawowa ta wata tsohuwa ce ke yi." Ya ce, "A je a rushe shi." Gidan kaga zalunci, wannan kissa ce ta azzalumi ake kawo. Tana dawowa daga neman abincin sai ta ga gidanta ya zama flat. Mahduman. Sai ta ce, "Man hadamahu?" Wa rushe wannan gida? Sai aka ce, "Almaliku ra'ahu fa hadamahu." Sarki ne ya zo yana zagayawa, ya ga wani ɗan lalataccen gida a kusa da shi, ya sa aka rushe shi. Sai wannan tsohuwa ta daga kanta, farafa ra'asaha ila sama'i, ta daga kanta sama. Wa qalat, ya rabbi, ya Ubangiji, idan lam akun ana hadira, idan ni bana nan, fa aina kunta anta, kai kana ina? Ya Allah, idan na tafi neman abinci na bana nan, to kai kana ina aka rushe min gidana? Mai riwaya yake cewa take Allah ya umarci Jibril ya je cicciɓi wannan gidan sarkin, ya daga shi kuma ya kifar da shi. Kuma haka aka yi take. Wani babban mutum, Khalid ibn Barmak ake cewa, kamar yadda ya zo a rubuce, shi da ɗansa wata ran aka ɗaure su. Babban sarki ne, babban mutum ne, aka ɗaure shi da ɗansa. Sai ɗan yake cewa, "Ya babana, daga sarauta kuma yau ga mu mun zo kurkuku an ɗaure mu. Jiya fa kai sarki ne, jiya fa kai mai mulki ne, jiya kai mai dukiya ne." Sai ya ce, "Ya kai ɗan ɗana, wallahi addu'ar wanda aka zalunta ce ta kawo mu a nan. Dare haka fa akan mu, mun zalunci wani ne, ya bi dare a kanmu ya roƙi Allah, shine yau gani ni da kai muna kurkuku. Ashe mun gafara, mun cuci wasu mun manta. Ashe Allah bai gafala ba. Walam yaghfalillahu anha." Yazid bin Hakim yana cewa, ni fa ban taɓa jin kwarjinin wani mutum a duniya ba. Ma hibtu ahadan qattu haibati rajulan zalamtu, irin kwarjinin da nake jin mutumin da na zalunce shi, wallahi shi na fi jin kwarjinin sa. Yace shi ne ya zalunce ka, to tsoron ka yake ji, saboda me yake tsoro? Dare. Ana ta baku secret, duk wanda ya cuce ka, tashi da daddare. Shi ya duk wanda kuka yi harka ya zalunce ka, dan Allah ka yi haƙuri da bacci ka tashi. A duniya za ka ga yana gudana. Kar ka ɓata lokaci, saboda Allah ya ce ina tare da wanda aka zalunta. Ya ce ni wa ana a'lamu annahu la nasir lahu illa Allah. Ni na san wanda na zalunta wallahi bai da mai taimako in ba Allah ba. Zai tashi ya rinka cewa Allah ya ishe ni, wallahu baini wa bainak, Allah ya isa, Allah yana tsakanin ni da kai. Wallahi duk wanda ka masa ba daidai ba ya ce maka Allah ya isa, ya ce za mu haɗu da kai a gaban Allah, ya gama da kai wallahi. Kuma idan kana da mutunci ya kamata, wallahi bai kamata ka saurara ba, ka ce dan Allah ka yafe. Wani zai buge mutum sai ya gudu, yana ganin ya tsira. Buge mutum a mota sai ya gudu, ya taka mutum a babur sai ya gudu, yana ganin ya gudu. Za ka tsaya a siradi, wannan zai zama kamar matsala a siradi. Kudin wani ya kinda ya ta gaban ka, ka ɗauka ka ce za ka gane kuskura. Dan uwana, wannan babi na zalunci yana da yawa, har yanzu babin gashi nan dai muna ta fafatawa, sai an yi da gaske. Wani watan ma watakila aka ba shi, sai dai akwai wasu yan babuka da yawa ba su yi tsallake wanda اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.